Ashe kenan da mi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu hukunta bayansa? Da abin da ya bayyana. Abin da mutum ya ɓoye wannan tsakaninsa da Ubangiji, shi an masanin ɓoye. To abin da ya bayyana gare mu shine alkhairorin dokta sun rinjaye kurakuransa. Don haka yanzu in za mu wa dokta awo da ma'auni na adalci, dokta cikin mutanen kirki ya ko cikin mutanen banza? Dole dole in dai za mu yi adalci mu sa dokta cikin mutanen kirki. Ba don bai da aibi ba. Dama in ka cire annabawa da mala'iku, Allah bai taɓa halitta mutumin da baya da aibi ba. Muna don haka in an ce baka zama mutumin kirki sai ka wofinta baka da aibi ko guda, to har abada ba a samun mutumin kirki. To abin da ya bayyana gare mu dangane da zaman da mun kai da dokta, dokta mutumin kirki ne. Alkhairorinsa sun rinjayi kurakuransa, kuma rinjaya ta nesa ba kusa ba, ba a ko kwatantawa. Don haka mu a wurinmu da kuma wurin mafi yawan mutane, ko ba mu ba, dokta mutumin kirki ne. Kuma ba mu ƙara tabbatar da nagartar dokta ba sai bayan mutuwarsa. Wallahi mu an ka sani tare da shi, mu aka bugo ma da masu zowa da masu bugowa su ne muna ta'aziyya. Wani wallahi sai kai mamaki ma, wai ashe wannan ya san dokta, ya san ma abin da ake yi. Ka je a ce malamin tauhidi, malamin sunna, malamin kaza. Don haka alhamdulillahi, dokta mun ga tashi, kuma tashi ta yi kyawu. Da maƙiya da masoya, in dai bancin halakakku, wanda shi halakakke ba abin da za ka yi mai, illa ƙyale can da halakarsa. In dai bancin halakakku, to har maƙiyan dokta sai da sun ka ba da shaidar cewa dokta ya kyakkyawan ƙarshe. Wannan ita ce shaidar da bayan Allah sun kai game da dokta. Don haka muna roƙon Allah ya amsa muna wannan shaida. To muna roƙon Allah, Allah kai ne mai gafara, Allah gafarta mu dokta laifuffukan manya da ƙanana, Allah da na bayyane da na ɓoye, da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu san su ba, kai ɗaya ka san su, Allah gafarta mai su duka. Ayyukansa na alkhairi manya da ƙanana, da waɗanda ya bayyana da waɗanda ba mu san da su ba, da manya da ƙanana, ko waɗanne irin ayyuka na alkhairi Allah ka karɓa mai su, kuma ka ninka mishi lada, kuma ka saka mai da gidan aljanna. Ya Allah, in ka tashi ba dokta aljanna, muna roƙonka don rahamarka, ba don mu ba, don ayyukan dokta ba, Allah ka bashi gidan aljanna firdausi. Ya Allah, ka san irin wahalar da dokta yayi saboda kariyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa shi da mai sunnan nan. Allah ka haɗa dokta maƙwabtaka ga gida ga gida tsakani ne da Muhammadu Rasulullah. Ya Allah, iyalin da dokta ya bari, muna roƙonka, dokta sadda yana raye ya jibinci ɗaukar takalifin 'ya'yan wasu, ya Allah ka ɗauki takalifin 'ya'ya ne. Allah, mun bar 'ya'ya ne da mata ne da uwaye ne da almajirai ne ga hannunka. Allah ka zama jibincinsu da kanka, kakka balla lura su ga kowa. Ya Allah, Allah ka zamo gata gare su. Allah ka jibinci tarbiyyarsu. Allah ka wadatar da su daga halalinka. Allah ka shiryar da su yadda mahaifinsu ya gama lafiya, su ma Allah ka sa su gama lafiya. Duk wata matsala Allah haka kawo musu ita. Sannan almajirai ga sunan irin ku irin mu da dokta ya bari, Allah ka ba mu iko mu ci gaba daga inda ya tsaya. Wannan amana ce. Mu ci gaba daga cikin soyayya, inda da gaske muna so nai, to mun san abin da ya karantar, tauhidi da sunna, to babu gudu babu ja da baya. Lokacin da abubuwa sun kai zafi, ƙasa ta ɗau wuta, maƙiya ya zagi manzon Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, an ka haɗa da wasu miyagun 'yan siyasa da duk wani mai jin ya isa, sai ya ce wallahi kun ga wannan da'awar, ya ce wallahi da za a kashe ni ba zan bata. To in dai da gaske masoyan dokta muke, to haka ya kamata mu ma mu zama. Babu gudu game da abin da ya shafi tauhidi, babu gudu babu ja da baya. Game da abin da ya shafi sunna, ɗabbaka sunna aikaci da ba ta kariya, babu gudu babu ja da baya. Sannan yaƙi da abin da ya saba ma sunna, duk abin da abida ko zo da ita duniya, to mu tashi tsaye, shi ma babu kara, babu mujamala ga abin da ya shafi yaƙin duniya. Ba mu no compromise, it's uncompromising. Dole na a tabbatar da tauhidi, Dole na a tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan dole a yaƙi shirka da biɗa. Waɗannan su ne abin da dokta ya yi sama da shekara 50 da sun ka wuce. To amanar da ya bar mana kenan. In mun ja da baya mun ci amana. Ja da bayan mu kuma shi ba zai cuta ba, rayuwa ta ƙare, Allah ya sa abin da ya yi, mu zai cuta. Don haka muna addu'a, ina wa kanmu addu'a, Allah ka ba mu iko inda dokta ya tsaya mu ci gaba da wurin nan. Yadda ƙarshen dokta ya yi kyawu, mu ma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ya Allah, waɗanga 'ya'ya da ya bari, Allah ka jibinci tarbiyyarsu. Allah ka zamo gata gare su. Allah ka zamo maga'ishinsu. Allah ka ishe su da isarka. Allah ka jibince su da jibintakarka. Allah ka wadatar da su daga halalinka. Allah ka shiryar da su su ci gaba da inda mahaifinsu ya tsaya. Haka almajiran da ya bari su ma Allah ka tsare su daga shedan. Mun ga irin yadda almajiran sun ka zama, abinda bai kai ya kawo ba ya raba kanunsu. To ku yi anniya. Shedan na nan. Gidan kowa, cikin kowace al'umma akwai shedan ko akwai shedannu. To kada ku bari shedan ko shedannu na mutane ko na aljanu shiga tsakaninku. Yadda dokta ya baku tsintsiya maɗaurinki guda, maɗaurinki ɗaya, to ku zama haka nan. Kada ku yadda musamman wani abu na duniya. Don mafi yawa addini bai cika raba kan jama'a ba. Me ke kawo rabuwa? Duniya. Kuma wallahi ga ta nan dokta ya bari. Alhamdulillah, dokta ya bar dukiya, alhamdulillah, yana cikin abin da muka wa Allah godiya. Dokta ba maciyaci ba ne, kowa ya san da haka ne. Mawadaci ne, kuma mawadaci ba wai na ɗan ƙaramin mawadaci ne na ji da faɗi. Kada ku ji an ce an biya mai ba, wannan irin bashi da Najeriya ana biyar ta bashi ko ba a biyar ta bashi? Kan ku ji an ce wai an biya ma dokta bashi ku ɗauka matsiyaci ne, irin bashin da manya ke ci ne. Amma wallahi dokta mawadaci ne. To waɗannan abubuwa da ya bari da kakku yadda su jaye ku daga addini, kakku yadda su zan sababiyar rabuwar kanunku. Don haka sannan mu tashi tsaye, ba wai kwana guda ko kwana biyu ko kwana uku ake wa mamaci ba, yana biyan mu bashi, dole ne, haƙƙi ne nashi a kanmu a ci gaba da ya mai addu'a. Babban addu'a shine neman gafara da kuma rahama. Allah ka gafarta ma dokta, Allah ka yi mishi rahama, Allah ka lulluɓe shi da rahamarka, Allah ka haskaka kabarinsa, ka buɗa mai shi, ka yalwata mai kabarinsa. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadammun aljanna. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadammun aljanna. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadammun aljanna. Allah ka saka mai da gidan aljanna. Ƙoƙarin da ya yi, baƙin ciki babu irin wanda bai gani ba. To annati ba wanda ba a yi mai ba cikin shekarun nan 50. Ƙasƙanci ba wanda bai gani ba, ba don ya ɗau kayan wani ko an kama shi da matar wani ba, a'a, saboda me? Saboda tauhidi da sunna. Duk wulakancin da an kai mai da baƙin cikin da ya kwana da shi yayin da shi da shi da mabiyansa, duk ya faru gare su ne sababbiyar tauhidi, riko da tauhidi da sunna. To Allah muna roƙonka, baƙin cikin nan da dokta ya zama da shi shekara 50, Allah ka jaye mai shi, ka musanya mai shi ya kuma farin ciki. Allah ka sa yanzu maganar gada nika dokta yana aljanna. Kuma in an ka tashi bashi aljanna, Allah ka bashi aljanna madaukakiya. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka kyawawa. Allah ka ƙulla maƙwabtaka tsakanin dokta da manzon Allah. Ga gida ga gida, Allah babu, Allah ka sa babu nisa tsakanin gidan manzon Allah na cikin aljanna da gidan da dokta yake. Allah ka saka mai da gidan aljanna. Ɗaliban da ya bari, insha Allahu ta'ala babu komi. Dama wannan na faɗa muku ba tafiya ce ta wa'azi ba, tafiya ta huwa ce ta ta'aziyya. Kuma alhamdulillah mun yi. Madalla, in ga rayuwa hakan ga wata rana zan tasowa ba tare da gayyatar ku ba, in niƙo gari da Sakkwato in zo nan kawai don in yi muku wa'azi. Ba ku ganin yanzu ku a tare da dokta? To wallahi, wallahi sai na faɗa muku abubuwa da yawa waɗanda ba ku sani ba game da shi. Mun ka zauna tare da shi. Na yi sama da shekara 30 tare da dokta. Dokta, bari in faɗa muku guda ko biyu ko uku, ɗanɗano jiran rabo. Kafin lokacin da Allah zai ba mu dama mu zo mu yi, zan yi lecture. Wane ne Dr. Idris Abdulaziz?
Shine taken da.
Biya ka da aljanna.
To bari in faɗa muku ko da abu biyu ko uku wayanda ba ku sani ba game da dokta, musamman ni wayanda sun ka shafe ni. Dokta, ina da malamai biyu Najeriya waɗanda irin taimakon da sun kai mini da goyon bayan da sun ka bani lokacin da ina cikin halin jarabawa, to ni ina da ƙudurin cewa da zan goya su malaman nan guda biyu, in goya su in taka ƙasa, in taimaka, in yi ɗawafi da su, in yi sa'ayi, in yi jifa shedan suna ga bayana, in dawo da su, wallahi ban biya su abin da sun kai mini ba. To wallahi dokta yana cikin mutanen nan biyu,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Da Dr. Idris da Albanin Zaria. Waɗannan lokacin da Allah ya jarabce mu da jaraba, jaraba zuwa take yi.
Allahu akbar.
Dokta sai da ya niƙa gari, wasunku lokacin suna ƙanana, amma wasunku sun sani kila tare da su. Sau biyu dokta yana niƙa gari ya bar Bauchi ya ce Sakkwato saboda ni kawai. Cikinku dawa dawa an kai tafiyan nan. Ka gani, kaga 'yan ƙwarori na rage ko saura duk suna yara.
Akbar, Allahu akbar.
Tafiyar farko akan me an kai ta? Lokacin da ina tsare gidan yari, abu ya ƙici ya ƙici ya ƙi cinyewa, babu shari'a babu saki. Shi yasa ai lokacin da an ka tsare dokta, ni ta shari'ar dokta shari'a wasa ce, saboda kwana 2 kwana 3 alƙali ce ya ba da shi beli, ni gaba ɗai beli ya gagara. Har court of appeal muke wurin baɗan beli, amma abu ya gagara. Magistrate court sun haƙi ba da mu beli, high court ta ƙi ba da beli, mun ka ce court of appeal, sannan babu court of appeal Sokoto, Kaduna take, har Kaduna lauyoyin mu zo zo, amma still dai an kasa ba da mu beli. To lokacin nan da abubuwa sun karkirkice, to zagi ya kai masu azzaluman na lokacin nan inda ya hakai, sai an ka watsa ai in Bello Yabo ya koma kotu za a ba da shi beli. Sai magana ta watsu. To lokacin komawa ta kotu 1 ga watan September 2004, ranar Laraba ce, magana ta kawo hannan Bauchi. Saboda jin daɗi Dr. Idris ya tadda mutane, motoci an ka ɗauka saboda an ce za a ba da ni beli, za suna su tarbi ɗan uwansu za a sako shi da gidan yari. Motoci ba wai mota guda ba, motoci an ka cika da Bauchi an ka buga an ka tayi. Sun ka zo 1 ga watan September da za a kai da an ka ce za a ba da ni beli, ranar Laraba ce, don haka tun ran Talata sun ka ce sun hakwa na Sakkwato. Gobe an ka shiga kotu da su, kuma shiga kotun sai yayi albarka, sun haga abin da ke faruwa. Ran nan ni ga bala'in da da ido na ban taba ganin iri ne ba. Gwargwado ana cewa bani da tsoro, amma wallahi ran nan sai da zuciyata ta kada saboda abin da ya faru. Ashe plan ne an ka shirya a kashe Bello Yabo, a kashe wasu na tare da shi. Plan an ka shirya. Don haka ranan nan da masu son Bello Yabo da waɗanda gwamnati na gayyato, insha Allah ta'ala ba a kasa mutum aƙalla 3,000 kotun nan. An ka ɗauko mobile, an ka ɗauko 'yan sanda da bindigogi, amma wallahi sai da mutane sun kai overpowering ɗinsu. An ka zo to irin mutanen da sun ka to lokacin nan duk an ka yi rikicin da ni dai da ido na ba taɓa ganin irinsa ba. Da alƙali, da rijistara na kotu, da lauyoyi da na gwamnati da lauyoyin Bello Yabo, wallahi kowa haka jiki ne kai wanda kasa an yi ma ɗan tauri kiɗi saboda tsoro. A ce masallacin nan shine kotun, to mutane sun 'yan sanda da mobile sun zagaye kotun, su ko mutane sun zagaye 'yan sanda, an ka zagaye su. To da magana ta tabbata ba beli za a bayarwa ba, to zo ka ji ashar. Almajirin Bello ana babaki in yayi ashar. Sai an kalli alƙali a ce don kaza kaza ubanka dole sai ka sakai. Sai daga bayan mun ka gano ashe masu ashar ɗin nan ɗauko su ne an kai saboda a samu kafa. Saboda a samu kafa. Ashe ba mutanen Bello Yabo ba ne. Gwamnati ta ɗauko su. To haka dai an kai abu babu kyau. Mu ga mu zaune cikin kotu.
Ga Malam Musa, ga lauyoyinmu, ga lauyoyin gwamnati, ga 'yan jarida, ga wa, amma yanzu ko duk wanda a cikin kotun na ya riga ya sadaka. Babu wata hanya da za a bi a fita. Kalla la wazara ila rabbika yawma idhinil mustaqar. To haka shikenan, sai ɗaya daga cikin lauyoyi na sai ya ce, Malam Musa Lukuwa, a kara makalla ka yi musu magana mana. Sai ni ce yi musu magana, shi yasa su aba shi yasa su mallaki ale su. Duk wanda za ta faru ta ba ta faru ba. Don lokacin nan mu ko komi ba mu gudu, ba mu ƙi ba lokacin nan duniya ta tashi ba. Don haka in ma mutuwa ta, tun da dai kotu ciki take, ba ni ɗaya zan mutuwa ba, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Cin Mallam Musa ya ƙyale su. Daɗa an kai ta yi, sai an ka ce to rijistira ya kawo warrant ɗin Bello Yabo a sake wata rana. Rijistira saboda ruɗewa ya rasa inda ya sa warrant, ya ruɗe. Alƙali ya fita da cikin kotu ya tafi cikin can, ba ina hanya take, ko ina ba ko ina baka zuwa ɗan kaza kaza. Ran nan ɗaya duk ana zagi alƙali cikin kotu, yana bisa kujera, kun komi bai iya yi. 'Yan sanda, ɗan sanda ya yi kokin bindiga ya bai, sai yaro ya ce, "Halbo don ubanka, halbo." To haka dai an kai abubuwan nan. To alhamdulillah, duk rikicin da an kai ranar nan gaban idon Malam Idris yana tsaye, shi bai shigo cikin, Allah ya tsare su ba shigo cikin kotu ba. Suna tsaye da shi da tawagar da sun ka zo gaba gare su an kai. To ɗaya kenan. Sai na biyu, zuwan da ya yi Sakkwato kuma akwai ɗan uwanmu Malam Umar ɗan Mai Shiya, muna tare da shi, Allah ya gafarta mai. Yadda an haka shi Malam Ja'far, an kashe Malam Albani, haka an kashe Malam Umar ɗan Mai Shiya. Hakan ga kuma Malam Idris kuma ya koma jan tawaga mai ƙarfi, motoci an ka cika kuma an ka tai an kai mana wa'azi, an kai mana jaje. To lokacin nan na fito da gidan yari, mun samu yanci, mun kada gwamnatin da a sama. Don haka abubuwa sun canza. To ranan nan ƙofar gidana Malam Idris ya wa'azi, in kuna tunowa. Ƙofar gidana. In ce nan gidan Bello Yabo ne, komi a faɗi. No man's land ne, komi babu shakka komi lokacin nan. To haka waɗannan su ne zuwa guda biyu da Malam Idris ya yi. To ita kariya wadda Malam Idris Allah ya bashi iko yawa Bello Yabo, wallahi bai iya kidanye ta. Bari faɗa muku wasu abubuwa da baku san da su ba. Akwai Malam Baffa Hotoro. Ba ya yi zagin Dr. Idris ba? Duk da yake saboda Allah ya nuna gaskiya gaskiya ce, na ga Baffa Hotoro ya yi bidiyo yana kuka akan mutuwar Dr. Idris. Dole ya yi kuka. Kun san kukan da Baffa Hotoro ke yi? Saboda ya san ya zalunci Dr. Idris. Yawa Dr. Idris zagin da ko kafiri bai kamata kai mai iri da balle dan uwanka ahlus sunna. To yanzu abin da ba ku sani ba, kun san me?